Bismillahirrahmanirrahim. Ni da kai, kashi na 25. A hankali take shan tea ɗin tana kuma kallo, amma zuciyarta gabaki ɗaya ta tafi wajen MK, tunaninsa kawai take, ko ina ya tafi. Ummi kuwa wayarta tana a hannunta, ko yanzu ma ta gwada kiran nasa amma a kashe. Ya tafi ya bar ta shi da aiki, ita da jinya. In ban da shirman Baffa ma, duk kulawar da za ta bata ai bata kai tasa ba. Amma haka kawai ya gudu ya bar yarinya. Tana wannan tunanin ne ta ji yayi sallama ya shigo cikin falon. Da Ummi ɗin ya fara haɗa ido cikin sauri kamar munafiki. Ya sunkuyar da kansa a ƙasa sannan ya fara sosa ƙeyarsa. Ummi ta zuba masa ido tana kallon sa, ta kuma ta kasa masa magana. Nawal ɗin ma kuma kallon sa kawai take yi. A hankali ta masa ta amsa masa sallamar da yi. Ƙasa ƙasa yake kallon Ummi ɗin, ya ga dai har yanzu kallon sa take yi. A hankali ya fara takawa zuwa cikin falon kuma har ya ƙarasa ya shiga ciki. Kai tsaye kawai ya je gaban Nawal ɗin ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa, wato kneel down, sannan ya haɗa hannunsa guda, guda, guda biyu a waje ɗaya. Ya ce, "Baby, baby na, please ki yi haƙuri ki yafe min." Ummi ta zuba masu ido tana kallon sabon salo a wajen baffanta, wai har da ma cewa bebinsa. Koyaushe baffa ya fara wasan kwaikwayo bata sani ba. Kawar da tunanin nata tai tana kuma kallon su, tana so ta ga wani irin hukunci ne Nawal ɗin za ta yi masa. A hankali ta ajiye kwaf ɗin da ke hannunta. A karo na farko da ta fara kama hannunsa da kanta. Hannayensa ta kama ta saukar da su ƙasa ta ce, "Baka buƙatar neman yafiyata. Na daɗe da yafe maka duk abin da kai min." Idanunta ne suka ciko da ƙwalla, still hannunsu kuma yana haɗe da na juna. Ta ci gaba da cewa, "Me ya sanya don Allah? Me yasa baka faɗa min kai ne MK ba?" Tana kaiwa nan hawaye kuma suka ƙarasa sako mata. Ganin tana kuka yasa shi ma idan nasa ya fara cikowa da ruwa. Ya yi ƙasa ne da muryarsa kamar wanda yake mata raɗa, daga ita sai shi ne kaɗai za su iya ji. Ya ce, "Kin haƙura?" Murmushi ta saki ga hawaye yana zuba, ta ɗaga masa kai alamun eh, ta haƙura. Ya sake yin ƙasa da murya ya ce, "Na gode baby na. Ki bari later za mu yi magana, kin ji?" Ya ƙarasa magana cikin sigar lallashi. Still ba ta yi dai magana ba, ta sake ɗaga masa kai. Ummi na gefe dai tana ganin ikon Allah, sai ta zuba musu kuma ta zuba musu ido, ta zuba musu tana kallon su kamar a fim. Da alama dai sun manta da ita a wajen. Cikin zuciyarta ta ce, "Tijara. Anya kuwa baffa ba kwalli ya saka a idanunsa ba, yarinyar nan kuma tana ganin sa ta ji ta huce. Ni da nake jira kuma na ga ta wanka masa mari shine ta wani zauna tana yi masa kuka. Shi kuwa baffa me ya taka ne wai?" A hankali ta yi gyaran murya, cikin sauri suka kalle ta gabaki ɗayansu. A tare suka saki hannun juna kuma shi kuma ya tashi daga gaban nata ya ƙaraso kusa da Ummi ɗin. Ya zauna a ƙasa tare da sunkuyar da kansa. Kallon Nawal ɗin ya ta yi ta ce, "Tashi ki wuce ɗaki, ki je ki kwanta ki huta. Mutumin da ya kusan kai ki lahira kika zauna kina yi wa kuka." A hankali ta tashi tana tafiya da ɗangishi. Ɗago kansa ya ga yadda take tafiyan, tausayinta ne ya kama shi. Sata kallon Ummi ya ga ita ma Nawal ɗin take kallo. Babu ɓata lokaci ya tashi ya bi bayanta. Yana zuwa ya sa hannu ya ɗauke ta cak sai cikin ɗakin da take. Ummi ta bi bayansu da kallo tana magana cikin ranta. Ba ƙalau baffa kawai bar Nawal ba. Suna shiga ɗakin ya kwantar da ita akan gadon. Ya ɗora mata kanta akan filo sannan kuma ya zauna a gefenta ya zuba fuskar ta ido. Ita ma shi take kallo kamar sun ga sababbin halitta. Babu wanda ya ce da ɗan uwansa komai. A hankali ya ɗora hannunsa a saman lips ɗinta ya shafa na ƙasan. Cikin muryar raɗa ya ce mata, "Me ya same su suka ƙara yin ja?" Shiru ta yi ta kasa ba shi amsa, shi kuma bai daina kuma shafa lips ɗin ba. Ya sake kallon ta ya ce, "Me ya same su ne?" To wai ita kam me yake so ta ce masa ne? Kai ne ka sha su ko kuma babu komai? Hawaye ne ta ji ya gangaro mata wanda ita kuma bata san dalilin zuwansu ba. Daina shafa mata lips ɗin yayi, a hankali kuma ya kawo fuskarsa dab da tata. Tana ganin haka ta limshe idanunta, saukar harshensa ta ji a fuskar tata. Hawayen da ya zubo mata ne ya sa harshe ya lashe su tas. Sannan ya ce, "Ina zuwa, zan je wajen Ummi." Bai jira amsar ta ba, ya ƙara ja mata bargo ya fita daga ɗakin. Ummi ta ji Baffa da Nawal shiru, ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Ko me yake ƙara kitsa mata? Ni dai babu inda zan bi su, tun da dai ya zo har gida ya yi wannan abin, idan na bi bayan su kuma ai zan iya ganin ma abin da ya fi ƙarfi na." Don haka sai ta zuba TV ido tana kallo, shi ma kuma yana fitowa daga ɗakin. Ya zauna a gaban Ummi ɗin tare da kuma sunkuyar da kansa ƙasa yana jiran sakamako. Waya hannunta ta ajiye ta kama kunnensa guda ɗaya ta murɗe, cikin sauri ya riƙe a kunnen nasa ya ce, "Och, Ummi, dan Allah ki yi haƙuri.
Kunnen ta saki, sannan kuma ta kalle shi da kyau ta ce, "Wato Baffa, saboda na ce ka saki Nawal shine ka aikata mata haka dan ta samu ciki, na ce na janye zancen sakin ko?" Kansa ya shafa cikin sanyin jiki ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri, na yi kuskure." Ta kalle shi ta ga sosai maganar daga zuciyarsa take, ba ƙarya yake ba. Ta ce, "To saki yana nan Baffa, ban fasa ba." Cikin sauri ya kalle ta ya ce, "Ummi, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi na san ne muku laifi. Insha Allahu ba zan sake ba." Tausayi ne ya bata, amma kuma dan ta sake gwada shi ta ce, "To ni na rasa gane ma kan wannan auren naku Baffa. Ba ka son yarinya, sannan kuma ka lallaɓa ka yi abin da kai, sannan kuma ka ƙi sakinta." Cikin sauri ya ce, "Ummi, wallahi ina son ta. Dan Allah kar ki raba mu Ummi. Wallahi idan na sake ta akwai matsala Ummi." Murmushi Ummi ɗin ta ko banza yau dai ya buɗe baki da kansa ya ce yana son ta. Godiya ta yi ma Allah cikin ranta, sannan ta ce, "To shikenan Baffa, komai ya wuce. Amma kar na ƙara jin kayi ma yarinyar nan abu irin haka. Baffa, ina tausayin ka, ina tausayin ka ya tafi ne." Jikinsa ne ya sanyi ya ce, "Ummi, insha Allahu na daina. Don Allah ki yi haƙuri Ummi, ita ma na ba ta haƙuri kuma ta ce ta yafe min. A'a, ni al'amarin Nawal ai na san ba ƙalau ka barta ba." Murmushi ya bai ce mata komai ba. Ta kalle shi ta ga dai har yanzu ya ƙi haɗa ido da ita. Cikin ranta kuma ta ce, su Baffa yau kuma yaushe, wai shi ma nan wai ya girma." Ɗagowa ya da ya kalle ta suka haɗa ido. Ya yi saurin sunkuyar da kansa ƙasa. Murmushi ta yi ta tashi tsaye ta ce, "To in ka gama jin kunyar ummin taka sai an jima, ni na tafi na huta ma." Sai da ya murmushi sannan ya ce, "Ummi, idan kin fito zan baki wani labari." "Labari kuma?" Miƙewa ya tsaye shi ma ya ce, "Yes, dangane da baby ba." Murmushi ta ce, "To masu baby, har ka saka mata kuma suna kenan." "Ummi, ai shi sa na ce zan baki labarin. Ke dai sai kin fito." Yana faɗar haka ya ɗakin da Nawal ɗin take ciki. Ummi ta sauri ta ce, "Baffa dawo, babu inda zaka je. Kai likita ma dai ya ce a bar ta huta. In ya so in son samu ne ma surutu ma kar a yi mata." Murmushi ya ganin yadda Ummi ɗin take kafa kafa da Nawal ɗin ya ce, "Ummi, sallama zan yi mata kawai, zan fita unguwa ne." Ta ce, "To yanzu na ji zance. Yi sauri ka fito min, minti 5 na baka." Ya ce, "To Ummi." Sannan ya shige ɗakin, yana shiga ya haye gadon shi ma ya kwanta. Ya janye bargon da ya rufe mata a hankali kuma ya janyo ta jikinsa tare da ɗora kansa a gefen wuyanta. Buɗe idonta ta yi ta kalle shi cikin sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Gaba ɗaya ya saka ta a ƙirjinsa ya hana ta motsi. Cikin raɗa ya ce, "Na tashe ki ne ko?" Shiru ta masa, gaba ɗaya ya yi mata kwarjini, gashi kuma ya ƙaƙume ta ya hana ta kataɓus. A hankali ya ɗora bakinsa akan kunnenta ya fara lasa. Wani irin yaro ta ji a jikinta. Cikin kunnen nata ya ce, "Please faɗa min yaushe kika fara son MK." Ya maida idonsa kan ƙirjinta ya zuba masu ido yana ya ce, "Ba ni in sha, ba ni na sha." Kallonsa ta yi ya ce a bashi labari ya sha, amma kuma idonsa yana kan cifilanke. A hankali ta ɗan yi baya kaɗan ya sake janyo ta jikinsa ya ce, "Ina jin ki." A hankali ta ce masa, "Sai ka faɗa min yaushe ka san sunan baby." Murmushi ya ɗora hannunsa akan goshin gashin idonta ya fara shafawa a hankali kuma ta lumshe idon. Ya ci gaba da shafa mata a idanunta sannan cikin raɗa ya ce, "In baki labarin, kina so ki ji?" A hankali ta ɗan ɗaga masa kanta.
A cikin natsuwa ne ya fara cewa, "Tun lokacin da na ganki mai mashin ya kaɗe ki, sai na ji kamar ni aka kaɗe. Abin da ya fi bani mamaki ya kuma ɗauki hankalina shine yanda aka kaɗe kin amma kuma kika tashi kika tafi ba tare da kin yi masa faɗa ba kamar sauran mata. Wannan ne ya ja hankalina gare ki, na jikin bani tausayi. Na fara tunanin dududu ma nawa kike da zaki ɗora kanki wannan abubuwan. Na fara tunanin anya za a samu mai haƙuri kamar ki kuwa a yanzu. Na ga wanda ya buge kin ne yana ƙoƙarin tafiya ba tare ma da ya kai ki asibiti ba an duba ki. Na fara yi masa magana amma kuma ina, har ya ja ya tafi. Na waiga ko zan ganki ke ma kuma na ga babu ke kwata-kwata. Ban ji daɗi ba a lokacin. Muka je wajen gaisuwa har muka kuma dawo ina waigen hanyar da na ganki." Ya kalle ta cikin ido ya ce, "Tun daga lokacin na fara tunaninki. Gashi ban ganki ba, sai dai kuma lokacin da aka kaɗe ki kin ce wayyo, kuma abin da kika saka a fuskar ki ɗin ya ɗan yaye, a nan na ga lips ɗinki na kuma da kuma sunanki da na ji wasu yara sun ambata. Na fara ƙaryata kaina cewa ina son ki. Kawai tausayinki ne yasa nake tunaninki.
Daga baya dai kuma abu ya ci gaba har ma na fara mafarkin ki. Still dai ban yarda ba, na bar shi a tausayi. Sai da Ummi ta aura min Nawal, a nan ne kuma na shiga tashin hankali, kuma na san cewa lallai ina son baby. Kullum sai na tuna ki, zuciyata ba ta samun natsuwa idan kuma ban yi tunanin ki ba. Tunanin ki ne yasa na kasa kwantar da hankalina in kula da ke. Na je wajen limamin unguwar nan, shi ma ya bani shawara akan na yi haƙuri na so matata kuma na bada bincike akan baby. Tun daga lokacin na sa Yasir abokina ya fara yi min bincike akan baby. Ni kuma na shirya na tafi Saudiya, na yi addu'a akan Allah ya bayyana min ke. Ashe ban sani ba ke ce kike tare da ni. Ashe da ke ne nake tare, kuma har na ma bata lokaci na wajen kiran mai wai zane ya zana min ke. Na san cewa na shiga haƙƙinki, amma please ki yafe min. Ya yi ƙasa da muryarsa ya ce, "Kin ji?" Kai tsaye ta jefo masa tambaya a maimakon amsa, "Dama kana surutu haka?" Murmushi ya ce, Ina yi wa Ummi, sannan kuma in yi ma Nawal lokacin da kishinta ya kama ni a na kira mai sunan saurayinta na dinga zuba masa surutu akan ya wanke min motoci na da ɗan dan duk dan ta ji haushi. Sai kuma baby na da zan zauna in yi ta miki zance idan kina so. Ita ma murmushi ɗin ta ce, "Sai yanzu ne na gane ma'anar zoben nan guda biyu wanda aka saka kowane harafi B a jikinsa." Ya ce, "Yes, Baffa da baby kenan, means BB. Wato har bincike ma kika yi a ɗaki na ko bayan ƙona kayan?" Rufe idonta ta yi da hannunta ta ce, "Ka yi haƙuri, shawarar ƙawata na bi." Ya ce, "Na daɗe da yafe miki baby na, yanzu ba ni labarin MK." Kafin ta fara bashi labarin suka jiyo alamun tafiya a ƙofar ɗakin. An ƙi shigowa kuma, amma kuma sai taku ake gaba a gaban ɗakin. Zaro ido yayi ya ce, "Ummi ce, wallahi na manta." Ya yi sauri ya duro daga kan gadon, yanda ya sauko ɗin har dariya ma ya bata. Fitowa ya daga ɗakin aikuwa sai ya ga Ummi a ƙofar ɗakin tana safa da Marwa, ta kuma kasa shiga. Ta kalle ta ce, "Baffa, ya daga baka minti 5 ka shanya ni a waje sama da rabin awa kuma." Kan safa ya sunkuya ce, "Ummi, ki yi haƙuri, wallahi na manta." Ta ce, "Baffa, Baffa, Baffa, na kira ka so nawa? So uku ko? Ka bar yarinyar nan ta huta fa. Likita ya min kashedi cewa a barta ta huta Baffa. Kar na ji kar na gani Baffa." Dariya ta bashi, wai shine wai ya zama haka a wajen Ummi. Kansa a ƙasa ya ce, "Ummi, insha Allahu ba za ki ji komai ba." Ta ce, "To shikenan, ni na tafi da ɗaki na." Daɗi ya ji har ransa ya ce, "To Ummi, a fito lafiya." Sai da ya ga tafiyar ta sannan ya koma cikin ɗakin. A lokacin har bacci ya ma fara fisgarta. A hankali ya janyo ta jikinsa ya ce, "Tashi yarinya, ai baki isa ba sai kin bani labarin MK tukunna." A hankali ta buɗe idanunta ta ce, "MK? Ni kuwa ni ce zan baka labarin MK. In faɗa ma a sanadin neman MK babu irin azabar da ban sha ba. Ni dai tun a asibiti da na ji kana magana da abba na a lokacin da ka biya mana kuɗin aikin ido na, tun daga lokacin na rasa gane kaina. Ni dai fata na kawai na ganka ko da sau ɗaya ne a rayuwata. Gashi babu idon ganin ka kuma. Na sa na jima ta gano min kai. Ta ce min wai ai ita ma bayan ka kawai ta gani. Babu yanda na iya, haka dai na haƙura. Da muka dawo daga ƙasar waje na samu nambar ka a wajen dokta. Na kira ka a lokacin da aka sako ni a gaba a gida akan na auri Nuhu. Na rasa ya zan yi, dole ta sa na neme ka. Da nufin in faɗa maka cewa a gida za a bani wani, amma ina so ka zo ka yi magana da abba na akan ya bar maganar Nuhu ɗin, tunda shi idan ya ganka zai gane ka kuma zai ji nauyin yi maka musu. Amma ina kiran ka ka hau ni da faɗa, ka ce na yi wa iyayena biyayya kawai, daga ƙarshe ma ka kashe mini wayar gabaki ɗaya." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Wai ke ce?" Daga ɗaga masa kanta ta ya ce, "Inna lillah. Ashe ni a lokacin abin da na daɗe ina nema ne ya zo har gida ya same ni, amma kuma ne watsi da shi. Ki yi haƙuri baby na. A lokacin raina ya ɓace ne ba na amsa waya cikin weekend, amma kuma ke kika ki ta kira na har kika sa na karya dokata." Ta ce, "Babu komai." Sannan ta ci gaba da faɗin, "Ba ni da niyyar in faɗa wa ɗa namiji cewa ina son sa, amma saboda matsi da na samu a gida kuma na ga da gaske dai za a aura min Nuhu. Hakan ne yasa nake neman ka ido rufe, amma na rasa ka. Har wata rana ƙawata Nasrin za su zo Abuja biki, ita da kuma ƙaninta. Na biyo ta muka zo da nufin za mu kuma nemo MK mu yi masa bayani. Har biki ya kusa ƙarewa kuma ba mu same ka ba. Ƙarshe dai mun je wajen wata dinner, na fito waje na ga wasu motoci suna wucewa, sai na ji wasu samari da ke gefe na suna cewa wai MK ya shigo gari. Daga nan hankali na fa ya tashi, muka tare a daidaita muka kuma hau.
Ya ce mana ba zai hawo babbar hanya ba, duk da haka kuma muka ce mu dai ya bi da mu ta ko ina ne ma. Kawai fatan mu dai mu taro motocin da ke gaban mu. Wallahi ina faɗa ma, kawai sai a daidaitan nan ta faɗi a ƙasa. Da ƙyar aka ciro mu daga cikin adaidaita sahun nan. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Bismi.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da